Talabijin ta sashen Hausa ke cewa, barkarmu da warhaka, barkarmu kuma da sake saduwa da ku cikin sujada. Yau ne farkon kasancewarku a ikkilisiyarmu, muna murna da ganinku a yau. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa masujadan ba da shaidu tana da shirye-shirye masu kaitarwa kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu soya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Ni ne naku Lami Jakata da zan jagorance mu a yau. A cikin shirin za mu ji cewa yau ne sujadar Christmas Carol, sujadar Bonfire ranar Laraba mai zuwa, Christmas Eve ranar Lahadi mai zuwa. Duk wanda ya yi baptisma ya tsaya bayan sujada. A daina rehearsal a bayan harabar ikkilisiya. Za a fara sayar da takardu na shekara 2024. Sai ga cikakkun labarunmu na yau. Yau ne za mu kaddamar da sujadan wake-wake na Kirsimeti, wato Christmas Carol. Bari Allah ya bi tare da mu. Ranar Laraba mai zuwa 20 ga wannan wata shine ranar Carol Bonfire, wanda za mu halarta da yamma domin addu'o'i da wakoki. Sai mu yi shiri don mu zo da wuri da ƙarfe 6:30 daidai, sai mu gayyace abokanai. Ranar Lahadi mai zuwa shine ranar Christmas Eve, sai mu fara shiri musamman kungiyoyi da shugabanni. Allah ya kai mu, amin. Ko kana da baptisma ko an yi maka baptisma wata ikkilisiya, in dai ka san ka yi baptisma, ana sanar da mu cewa kowa sai ya tsaya a bayan sujada domin wasu tattaunawa ta musamman, sai mu yi biyayya. Ikkilisiyar tana sanar da dukkan kungiyoyi, musamman kungiyoyi na sashen Hausa, da su daina yin hidimarsu, wato rehearsal, a bayan harabar ikkilisiya. Sai mu yi amfani da chapel ko gaban harabar ikkilisiya. Ana sanar da 'yan ikkilisiya cewa za su iya fara tsara takardu na shekara mai zuwa, kamar su salon almajiri, takardun Sunday school da kuma saduwa da Allah. Don yin haka sai ku ziyarci teburan ushers. Sai kuma muna da hidimomi kamar haka. Sai kuma muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa, suna nan kamar haka. Zumuntan mata, Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir Choir, kowane Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral Choir, kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30 na yamma. 'Yan nazarin Littafi Mai Tsarki, ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers, ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship, Asabar ƙarfe 6 na yamma. Malaman Sunday School, ranar Alhamis ƙarfe 5 na yamma. Da kuma Prayer Warriors, ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Kada ka zama mai zuwa sujada a ranar Lahadi kadai, ƙofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin kowace ƙungiya. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labaranmu na yau. Ku tuna mu 'ya'yan Allah ne, muna da haƙƙi da Da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba a toya hakkinmu ba, 'yancinmu ba a toyewa, mu magadan Allah ne. Bari mu gama sujada lafiya.